الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله وإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko godiya muke ma Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta musamman da ya tara mu a wannan makaranta mai tarin albarka. Muna jaddada masa godiya mara iyaka. Na biyu, saukan Ƙur'ani ga ɗalibai a daidai wannan lokacin a kuma wannan makaranta. Allah ya albarkace wannan taron namu, Allah ya karɓe shi hannu biyu, Allah ya saka mana gaba da ladarsa. Wanda na tarar yana magana ya ɗauko wata ayan da ita ce ta dace ma da zaman sosai da sosai, wanda na ga malamai dama yawanci idan suka fara bayani abubuwan tana caji da yawa. Wani sa idan ya taba wani abu, wani zai zo ya wuce masa gaba, ya je ta nan, ya je ta nan, ya je ta nan. Na ce to bari in ɗauki wannan ayar kawai na yi magana a kanta. Da yawa mu ko mu ce gaba ɗaya mu a nan wajen, kowa ya san dalilin hada mu taro mu a nan shine saukan Qur'ani, kuma duk musulmai ne. Ba mu da wani abun da ake kiran shi kuduwa wanda muke ɗaukan tarbiyya da komai a cikin sa kaman Qur'ani, babu. Koman mu ya tattara ne ga Qur'ani. Wanda ya bar Qur'ani ba shi da makami, wanda ya kama Qur'ani ba zai faɗi ba. Amma da yawan mu daga iyaye mazan yi magana, da yawan mu daga iyaye mun kaurace ma Qur'ani wajen tarbiyyan ƴaƴanmu. Mun kaurace ma Qur'ani wajen tarbiyyan ƴaƴanmu. Kai ka ce awa ma ayar tarbiyyar ma wannan din babu a Qur'ani. Muna zuwa mu koyi tarbiyyar yaranmu a waje, mun ajiye Qur'ani a gefe, muna jiran ma yaranmu su yi mana biyayya. Wallahi tasuniya ce. Mala ya kamo ayan wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Duk Qur'ani izib 60 ba ayan da take magana akan tarbiyyar yara yadda ya kamata kamar wannan aya. Ta fayyace komai, ta ajiye komai a mahallinsa, amma da yawa ba ma tabbakawa. Ayar tana magana wa huwa ya'izuhu jumla haliya. Dan ka baya maka biyayya, bana baya yi na yi, bari na bari, hankali ya tashi. Ta yi maganan ka ne fa bai ji, don maganan ka baya rasa zuciya, amma maganan Allah yana rasa zuciya. Zafinka ba shine tarbiyyar 'ya'yanka ba, ko hikimanka da sauransu duk ba shi ba ne. Allah cewa yayi ya izuhu, idan bai jin magana ka ba shi maganan Allah. Annabi yana magana da yara kanana, ya ce ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka, ya gulam sammillaha wa kul bi yamin. Yana magana da yara, wazi yake musu, huwa ya izu, kai wazi. Idan naka bai rasa zuciya, na Allah yana rasa zuciya. Zai ɗauki na Allah, karkaro ka yara ne, ja aya. Wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Tarbiyan farko a matsayinka na uba ko mahaifiya, tarbiyar farko ga 'ya'yanka a Qur'anance tauhidi. A Qur'anance tarbiyan farko tauhidi. Wallahi tallahi, yaron da bai ba ma Allah hakki, kar ka jira naka. Karawai a matsayinka na uba ka jira hakkinka, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Idan yana ba ma Allah hakkinsa, naka a kusa za ka samu. In har ya zalunci Allah a babin shirka, wa rabbil kaba, naka mai sauƙi ne. Duba da haka, idan kana so ɗanka ya bi ka sawu da kafa, sa ya bi Allah, ya san wane ne Allah, ba shirka tafiya. Wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Shirka babban zalunci ne. Ka yaki shirka da bid'a a addinin danka, idan ya mike sauran da a sauwoke za su zo.
Idan ka kuskura ka bari bai mike ba, wallahi ka dinga shan wahala, ta yi ma azaba a kanka za a fara. Allah sai ya kawo jumla mu'tarada: wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sai da aka kawo jumla mu'tarada akan biyayya ga iyaye, sai Allah ya fara komawa cikin abun da yake gurbata tarbiyya. Bayan tauhidi sai ya ce ya bunayya innaha in taku mithqal habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Idan ɗanka kaga ya bar tafarki, to kuɗi ne. Bala'i na biyu dama kuɗi. Duniya idan ya wuce gaban ƴaƴanka, to fa wallahi ba abin zai musu amfani. Ka nuna ƴaƴanka duniya an riga ma an kasa ta. Duniya an riga ma an yi faifayinta, an yi arrangin nata, an bata tuni. Ba wanda zai zo duniya ya koma bai ci nasa ba, babu ko ɗaya. Nuna masa Allah cewa ya in taku mithqal habbatin min khardalin, in dai rabonka ne, duk kankancin rabonka, in dai rabonka ne kai zaka ci, fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi wallahi yati biha Allah. In dai rabonka ne, ko a cikin dutse yake, ko a sama yake, ko a kasa yake, mai kawo maka ba kai da kanka ba ne. Karka ɗauka hikiman ka ne zai kawo maka, a yati biha Allah, Allah ne zai kawo maka har gabanka. Inna Allaha latifun khabir. Bayan an gama tauhidi sab, Allah ya koma kan sallah. Dama tauhidi da sallah a jere suke tafiya. Ya bunayya aqimis sala, ya kai dandana ka sayar da sallah. Yaronka ya san cewa ranka kila bai ɓaci idan ya sawa maka, amma ranka yana ɓaci idan ya sawa Allah. Ya san cewa ranka kila bai ɓaci idan ya sawa maka, amma ranka yana ɓaci idan baya sallah. Nuna masa alakan sallah, sallah yafi bata maka rai, ba naka da shi ba. Amma kai kan nuna ɗanka zafin ka ne ka nuna masa, baka nuna ɗanka zafin Allah ba. Ka nuna masa kai kana da zafi, ya dinga tsoron ka ne kai, ba Allah yake tsoro ba. Amma ka nuna masa zafin Allah, kai ma din kana tsoron zafin Allah. In ya fahimci haka, to zai fi jin tsoron Allah sama da kai din. Amma da yawa ba mu muke nuna yara mu, mu fa mu ne, mu fa kar a sawa mana, ba Allah muke magana ba. Aqimis sala, sayar da sallah akan lokaci, musamman mata, musamman mata. Ni so da yawa idan naje irin wannan munasaba, in na ga ya kasan yawanci yanayin garin nan Maiduguri, idan ka je irin saukan nan 100 90 da doriya mata sun fi yawa, kafin ka ga maza sun fi yawa. To idan na ga irin wannan din, yana faranta mu rai sosai, don su ne mustaqbal namu. Amma kuma ina tausayin su nesa ba kusa ba. Mace a karan kanta haka, ba ma Qur'ani ko addini ba, a macenta ma haka bala'i ne. A macenta haka abin farautan shaidani ne. Tukunna ta san addini, tukunna ta karanta Qur'ani, to wallahi shaidan nan ma yafi karkata. Don ya san ko mu muna faɗi mata su ne makarantan farko ga yara. Muna faɗi idan mata suka inganta, duniya tana inganta. Rabin duniyan su ne, rabin duniyan nasu ne. Idan suka inganta, abu da yawa zai inganta. To ta yaya shaidan zai yarda ya inganta din? Me ma ya kawo duniya in har zai yarda ya inganta? Me ma abun yaki shi har zai yarda matan su yake shi? Duba daga duk kayan yakinsa zai tattara akan mata ma, musamman wanda suka karantu din sun ɗauki makamin su yake shi, to shi wanda ɗauki makamin su ya yake su. Duba daga idan har Allah ya arzuta ka da ƴaƴan da suka hada Qur'ani, samu su ido, don wallahi yanda sai zai farauce su sama da sauran. Imam Malik alaihi rahmatullahi ke faɗa, idan har ɗanka ya kai haddan Qur'ani, ya samu Qur'ani, sa masa ido sama da sauran. Idan mace ce ma, ka san inda za ka aje ta sama da sauran. Kai maganan sallah, akimi salah. Allah ya ce wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar. Sa yaronka yana wazi. Amma yau mu ba haka ba ne, da zaran yaro ya fara wazi, kai wa zaka ga ma Allah? Ka sa masa shamaki a gabansa sab, ka hana shi. Ya bunayya aqimis salah wa mur bil ma'ruf wanha anil munkar. Kai umarni da mai kyau. Dan Allah yanzu kai Allah bai maka gata ba, har Allah ya baka dan da zai ce maka baba ga wannan shi zaka yi.
Ba gata ne gare ka ba. Amma mu ba ma gane wannan da gaba ɗaya. Wanha anil munkar, ka hana da mummuna. Wasbir ala ma asabaka, duk abun da ya same ka kai haƙuri. Don a babin umarni da mai kyau, hani da mummuna, abubuwa da yawa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, yana dinga zuwa kawai. Amma in ka haƙura, zaka ci wannan ribar. Ni so da yawa kwana na je wani munasaba irin wannan din. Kusan ƴaƴanmu gatansu mafi a'ala bayan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam iyayensu, a iyayen ma kuma matan mahaifan. Don mahaifiya a wajen da tausayinta ya jara na kowa a duniya. Kowa, ɗauki kalmar har uban. Amma wani zaman da Allah ya kamu yanzu, waɗanda sun fi kowa tausayin ‘ya'yansu su suke azabta ‘ya'yan. Ban sani ba a gefen nan akwai kuma babu, Allahu a'lam. Amma a cikin tsakiyar garin nan, yadda yanzu iyaye suke azabta ‘ya'yansu, da kyar man Allah bai fi kan haka ba. Wai ko wani abu tamuwa, ana raba yara mara lafiya ɗin nan, ana ba su tamuwa. Akwai inda ake raba tamuwa a ba yara. Iyaye masu yaya suna za su karɓi tamuwa su ba yaya. To abin mamaki shine, idan za a je karɓan tamuwa, a inda nake rayuwa kan akwai waɗanda su ne masu raba tamuwan ma mutane, an wakilta su su raba ma mutane tamuwar. Sai ka samu za su je a gefe su turo matan da ba masu da yaya, waɗansu ko auren ma ba su yi ba, za su yi goyon summa a matsayin da su daura summa a baya su sa himar, in kaga ka ci ɗaya ne a bayan, don a za a karɓi tamuwa. Ya ba su tamuwa 20, 30, sai ya ce idan sun je gida su ajiye, zai zo sai su raba. Idan ya zagaya daga bisani ya zo, sai ya ɗauki 25 ya ba su biya. Wannan mai rabawan kenan. Yanzu illan ba nan ba ne. Waɗanda suke zo su karɓan, matan da suke da 'ya'yan, 'ya'yan kuma nasu ba na wani ba, suna karɓar tamuwan suna ba ma yaro. Idan yaro ya zo ya warware ya samu lafiya, kaga ƙofar samun tamuwa ya toshe yanzu. Wallahi sai su ba yaron menene wannan abu fari-fari da ake zuba miya kamar magin nan, kafi zabuwa yawa, kafi zabuwa za a jika kafi zabuwa a hada da Coca-Cola a ba yaro ƙarami yana sha, sai kaga yaro ya fara zawo ya kanjame, wai don a kara karɓan tamuwa. Wai ba mai wannan aikin ba uwa din ne fa. Uwa ita da ake tsammani ita ne da tausayi din, ba ita wannan take yi, don tamuwa take azubtar da 'ya'yanta. To bugu da kare ba manan ba ne har yanzu, akwai wacce ta kashe ɗan ma gaba da har lahira. Akwai inda za a karɓi allura na yara. Idan za a ba da alluran yara, ana ba da kyauta, kyauta abinci, kyautan net na mushe da sauransu, ana ba da kyauta kuɗi da sauransu. Za a ɗauki sunan yaro da sunan mahaifiya a rubuta. Idan ta je ta karɓi allura a nan aka yi mata kyauta, sai ta zo gida ta canza wa yaron riga, ta je ta nemi wani fom ta cika, ta je wani kurgin guri daban kuma don karɓan kyautan nan, kuma sa yaron allura overdose. A hakan wallahi yaron ya tafi lahira, baya wuce wata da wannan abu. To ita da ita ce ya kamata ta zama kuduwa, abun koyi ga 'ya'yan, yanzu ita ce da wannan halin. Ina tausayi a wannan gurin? A duniya ka ke ce ma ajin farko ta samu tausayi a gurinki, ta rasa, an rasa, to aina za a samu? Wani malami yake faɗa ya ce ‘ya'ya ba ma ‘ya'ya ba, duk haifaffe yana son ya rayu cikin soyayya. Duk wanda ya zo duniya yana so ya rayu cikin soyayya da aminci. Soyayya wani abu ne wanda kowa sai ya yi da ita. To yara ajin farko suna bukatan sa a gida, a wajen ma iyaye suke su ga soyayyar. In an rasa, dole sai an rayu soyayya, to za a fara neman ta a wajen. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al umur wa la tusair haddaka lin nas. Kar kana yawa mutane big time, kana mutane kai gidanku fa gida ne, ko fa akwai kuɗi a gidanku, ko fa akwai sarauta a gidanku, ko fa akwai kaza, kayan banza ne duka, kayan banza ne gaba ɗaya. Abun da ake buƙata kawai addini yalla bai. Wala tusair haddaka lin nas. Wani suka ce a'a, wala tusair haddaka lin nas, kar ka zama gajeren katanga, kowa ya raina maka hankali.
Wala tamshi fil ardi maraha. Ke a matsayin ki uwa, ki koya wa ƴarki yanayin rayuwar duniya da addini, ki koya wa ƴarki har tafiya. Ga wannan yanzu ana magana beauty coaches, beauty waye, wannan bar shirmin, a Qur'anance ma akwai. Koya wa ƴarki yanda ake tafiya. Tafiya yanzu da Allah Qur'ani ka duba fa, tafiyan kafa, ka taka ka tafi, Qur'ani ya koyar. Tafiya kawai kap kap ɗin nan Qur'ani ya koyar. Me ya bar maka? Wala tamshi fil ardi maraha. Kaji a wata sura ya ce maka tamshi ala istihya. Walamma tawajjaha tilka Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shay'un kabir. Fasaka lahuma thumma tawalla ila zil faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Allah yana magana. Kada ka kawai tasuniya ne, Qur'ani yake magana. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Ana ka ce maka wamshi, ka tafi, kana tafiyan ba girman kai, ba raina kowa, ba kallon hadarin kaji da kowa, kwatanta kanki da kowa, yi wannan tafiya akan titi. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika. Idan kana tafiya ko kina tafiya, karki tafiya gurja gurja gurja, Qur'ani ya hana. Karki tafiya tafiya yanga, Qur'ani ya hana. Waqsid fi mashika waghdud min sautika. Idan ma zaka furta zance, kar kana daga murya, kar kina daga murya, kar kuma kina kashe murya ma wanda ajnabi ne. Aya ma ban gama ba, lokaci yayi. Allah ya mana muwafaka, ya ba mu lada abin da muka faɗa. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.